Daga ƙin gaskiya sai ɓata, domin shi gayin gaskiya baya hana abatta. Saboda ko ba komi, gyara kayanka bai taɓa zama sauke maraba ba. In har mutane ba su da kuzari gami da adalcin su zamna su gaya ma kansu gaskiya irin ta fi sabilillahi domin a gudu tare a tsira tare, to ko su so ko su ƙiya, sai sun banu sun lalace. Idan aka dibi yanayi, halaye da tabi'u da kenan suna faruwa a sassa daban-daban na ƙasarmu, to abun ha yana buƙatar gyara, gyara irin na gaske da gaske. Domin tun bayan da aka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, aka shiga mugun yanayi na ƙin gaskiya. Ana son da ƙarfi da yaji sai an yi maƙarya kwaskwarima. Adalci ya zama maraye, aka lalata tsarin zamantakewar jama'a. Abin da muka sani muka gada kakanni da uwaye, aka zo aka wance kalar da shi. Ƙiyayya irin ta babu gaira babu dalili ga ta nan ga hili ƙarara. Amma kuma sai mutane duk wanda kan lalaba sai ya kwatanta cewa ai ƙasanmu kashi 99 cikin 100 musulmi ne. To duka jerin waɗanga halaye da tabi'u da suka yi sanadiyar lalacewar komi cikin ƙasarmu ta Nijar, musulunci ya yarda da su? A gaya mana ɗaya daga cikinsu wanda a abin alheri. To saboda haka jama'a, kowa ya maido hankalin shi cikin jikin shi. Ƙarya ba ta sa amarya lalle, kwatamci kuma ba ya samu musara gama. Al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, ko a so ko a ƙiya, babu gaskiya a cikin shi. Zalunci ne tantagaryar shi, domin muna zaman lahiya babu laifin zamana babu na tsaye. A siyasance ma al'amura sun kama hanya tiryan tiryan, suna ta daidaita sannu a hankali. Saboda su kan kansu 'yan adawa hakkin da an nasu an ba su shi. Ƙungiyoyin fararen hula lokaci zuwa lokaci zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum yana kiran su ya tattauna da su, har ya ba su carte blanche na cewa duk inda suka ga an aikata wani rashin gaskiya, zalunci da cin amana, su sanar da shi kuma su hito su faɗi ga hili ƙarara, su wayar da kanun al'umma domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. To yanzu tsawon watanni 34, shin ana yin haka nan? Kowa ya mance cewa adalci shine babban arzikin da ke iya samar da ci gaba mai ɗorewa. Sai mutane a'a sun zabar da gudu an tafi an kewaye sojoji ana musu ƙarya, su kan kansu dama 'yan siyasa ne. Mutane suna kwatanta a'a kamar suna jin tsoron su faɗi gaskiya ne, abin da ba daidai ba da dai sauransu, ƙarya mana hicci ne. Saboda mutane sun nuna ba su tsoron Allah. Wanda baya tsoron Allah ya ce yana tsoron mutum. Ana sata, ana cin hanci da rashawa, ana tuggu, ana makirci, kuma abin kakkakak ya ƙi ci gaba, ba gaba ba baya. To tun da an yi abin an jarraba dukkan wasu hanyoyi, Allah ya ƙi yarda. To me ya kamata a yi? Sai a koma ga Allah da shi ne aka saɓa ma, tun da shi ya ce ga ai zalunci. Komi a maida shi cikin muhallin shi. Kuma ana kiran wai a haɗa kai a yi kishin ƙasa da sauransu. Haɗin kai za a yi ana nuna halaye irin na bara-bara, babu gaskiya da shari'a, ana ga cin amanar juna, ‘yan uwanci an lalata shi, komi an wance kalar da shi. To ai ya kamata mutane kowa ya zamna ya yi ma kanshi karatun ta natsu, ya shiga cikin ɗaki ya yi ma kanshi tambayoyi. Wai laifin menene mutane suka yi irin hakan ga take nan tana faruwa, abubuwa suna ta wance kalewa? Ƙin gaskiya mutane suka yi, sun saɓa ma alkawari, sun yi cin amana, aikin da ya kamata su yi wanda an nasu ba su yi shi ba irin yadda ya kamata. To an yi, an yi, an yi, abin yaƙi baya fa aihuwar ɗa da ido. Garkuwa da aka yi da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum gami da mai ɗakin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya da 'yan gwagwarmaya. Sharaɗi na farko sai an sallamo su. Wannan zaman nan da ba a so sai an yi. Zama irin na sasantawa, sasantawa irin ta fi sabilillahi, magana irin ta keke da keke tsakanin geme da geme.
Domin a ceci ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda an hance kalar da komi, komi fa ya riga ya lalace jama'a. Yanzu ka diba halin ƙuncin rayuwa da mutane suke ciki cikin jihar Agadas. Babu ruwa, babu gas, babu esansi, babu wutar lantarki. Amma an yi shiru, mutane sun kasa cewa komi, sai ɗaiɗaikun ƙungiyoyin farar hula suke ɗaga murya, su ma daga baya sai a yi musu sheri a ce ai 'yan adawa ke turo su, ko kuma a ce a'a suna da dangantaka da 'yan ta'adda maƙiya ƙasa, ko kuma a ce turawan mulkin mallaka suke turo su. Haba, saboda Allah jama'a. An yi zargin, an yi ƙazafin, an yi ƙarya, an yi shirin. Shin bai kamata ba mutane su tsaya su dibi kansu da kansu? Kowa ya je ya dibi madibi ya ga kama da me yake. Kullum sai dai mutane a ce wai an game ma mutane kai, ana musu kaza, ana musu kaza. Wallahi ƙazafe-ƙazafe da zarge-zargen da ake yi ana cewa wai ana ƙulla ma ƙasar mu tuggu da makirci, inda haka nan kin ne da yanzu sai dai wani batu. To kenan mutane su yarda cewa sai sun gyara halayensu, sun komo sun daidaita tsakanin kansu da kansu. Na farko dai, shugaban ƙasa zaɓaɓɓe da aka zo aka yi garkuwa da shi, laihin me aikata? Saboda Allah jama'a, duk ƙazafe-ƙazafe da zarge-zargen da aka yi sun tabbata ƙarya ce, magana ce ta banza da wofi. To tun da ta tabbata ƙarya ce, magana ce ta banza da wofi, a zo a zamana da shi da sauran jama'a a yahe ma juna. Nijar uwa ubanmu guda ne, mai laifi ya gane laifin shi. Amma bai kamata ana kallon wasu mutane sun yi garkuwa da ƙasanmu suna aikata abin da rayuwarsu take so, an kasa ce musu komi, ana kallon su, ƙasa tana ta ƙara lalacewa. Sai dai a zargi wanga, a zargi wancan, a yi ma wanga sheri, a yi ma wanga tuggu, a yi ma wanga makirci da ba su yi abin baya aikuwa ɗa da ido. In ana gyarawa a gyara, in kuma ba a gyarawa a ci gaba da tahiya haka har a ida hallaka. Tashe-tashen hankula ga sunan, har-haren ta'addanci ga sunan sai ƙara wanzuwa suke yi. Kai ko jiya an ce an kashe wani duwan wajen Difa, wajejen Difa, wajen Mai Nasarwa. An ce wani mutum ya zo da makami ya kashe shi, kuma an ce babban duwan ne. Nan a kawo masu sojojin mu harin ta'addanci, nan ƙungiyoyin sa kai su zo su aikata ramuwar gayya. Mutane irin su Ibro waɗanda babu hankali gami da tunani tare da su suna zauwa suna yi ma mutane huɗubar shaiɗan. Yau ga shi nan mutane waɗanda adda ƙiƙƙai kamar su suna aiki da maganganu irin nasu, suna kashe junansu. Shin musulunci da muke taƙama da shi ya gadan mana haka? Saboda Allah jama'a, in gaba ta ƙiya ku koma baya. Ba abin kumiya ba ne. Kaza fa ba don ba ta son ɗanta ne take taka shi. Gaskiyar da ake gaya muku fa ita ce soyayya, ita ce kamna. Saboda ko cikin zamantakewar yau da kullum kaga kana ba ɗanka kashi, babu wanda ya zaburo ya ce maka wane ya hankuri, ka tabbata da dai an ramma. Yanzu ku diba ƙasashen duniya sun sa ido suna kallon mu saboda an yi ta gwargwada mana, mutane sun ƙiya, sun nuna taurin kai. Kuma yaushe za a cewa wai kai ɗan ƙasa ne, wanga ɗan ƙasa ne da sauransu? A'a, wai amma kai ka gwada kai, kai ka hi kowa, kai kai ne ka cancanta, ba ka sauraron kowa kuma ka ce ka kai labari. Kaka za a yi ka kai labari? Ba ta yi. Ai kuskuren da da yawa daga cikin 'yan siyasa suka yi ta yi, suka yi ta daƙiƙanci, idan sun zo matsayi sai a ce ba a saurara ma militan, ba a san darajar su ba sai ranar kaɗa ƙuri'a. Mutane suka yi ta jayo ɗiyansu da matansu suna cusa su a cikin makamai. Su suka ci suka ƙoshi sai suka ce ba su yi jaki sha ruwa kashe yashi. Su yi ma Nijar godiyan maye. Ai in dai magana ba ta manahicci ba, kowa ya san su wane ne matsalar ƙasar ga, su wane ne suka haddasa fitina. To kuma me yasa ba a iya ɗaukan mataki a kansu? A'a, an yi son dai Nijar ta lalace ta dirmiye saboda suna ba da 'yan kuɗi. Kakin su ba da 'yan kuɗi kama da me suke? Kai talaka, ya kamata ka san ciwon kanka. Abin nan naka ne. Walaƙanci kuma yanzu kai ne ake ma. A buge muku gidaje, a tada muku wuraren kasuwanci, a hana ku walwala, a liƙe muku iyaka, kuma a ce ba ku da bakin magana. Yanzu kuma in aka ga alamun kun gane sai a zo a gama ku tsakaninku da 'yan uwanku, ku zo a sa ku gaban ƙarya. Ku yi ta ƙyamar juna, kuna zagin juna, kuna zargin juna da sauransu, ana muku diviser pour mieux régner. Sojojin da kuke takama kuna cewa a'a sun zo saman madafun iko, da su da 'yan siyasa duk ɗai. Ai yanzu ku diba ku gani, yanzu sojojin A gaban wasu 'yan siyasa bakin me suke? Halaye da tabi'un da suke nunawa bakin me suke? Su wane ne ke cin karansu ba babbaka, su kai gabas su komo yamma, suna wa shagale wallan su ba abin da ya dame su, suna nuna halaye irin na sojojin ba bakin komi suke a gabansu ba? Ai kun san su. To don me ba ku gaya ma juna gaskiya? Kun yi son ku tsoraci zuciyar wasu saboda suna ba ku 'yan kuɗi. Nijar ta lalace ta dulmiye ku kuma kaka abin yake. Har ina ake son a kai a tsaya? Ku diba malam makwabciya yadda ta bani ta lalace. Shin hakan ga kuke son Nijar ta zama ta lalace? Sai dai ƙarya dai iri-iri da shirice-shirice, an yi ƙaryar, an yi makircin, an yi komi, abin sanafa a buti. To ai ya kamata mutum ba dabba ba ne, kai aiki da hankalin kanka. Sai a zo ga shi nan da ƙarfi da yaji, duk wani wanda adda daraja da mutuncin shi sai ana son a zubda su, waɗanda an walaƙantacci wai su ne ake son a gwada ma mutane tamkar su wata ciya ne. Kuma duk ƙasar da babu gaskiya da shari'a cikinta ta banu ta lalace, babu yadda za a yi ta kai labari. To shi ne abin da ake nan ana aikatawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin mutane ba su iya kansu hankali, ba su iya kansu tunani? Kai tsuhawa za ku yi fa, wata rana mutuwa za ku yi, baya za ku bari. Kai yau da gobe fa sai lillahi fa. Allah shi kaɗai yake baya da abokin tarayya, shi ne jiya, shi ne yau, shi ne gobe, jibi gata shi ne, shi ne har abadan abada dawwamamman sarki. Banda Allah babu wanda ya kai can. To don haka mutane an kawo magaryar tuƙewa da ya kamata su zamana su ce kai, a mazaya a mai da iri baya. In ko aka ce a'a hakan ga za a tafiya, to wallahi wa sai an yi wadda ba a so. Don ita zuciya ba ta taɓa gama mai ita ba abin alheri. In ka ce kullum ka ba su ranka, to sai ranka ya ɓaci. Waɗannan masu zuzzura ku su ce muku ga ku yarda kaza kaza, a'a su ba su son siyasa ta dawo da sauransu, a'a su daman munafikai ne, cikin irin wanga yanayi suke ci suke sha. Mun gaya muku, mun ƙara mun gaya muku. In ma ana gyarawa a gyara. In kuma aka ce ba a gyarawa, halaka fa ba ta da nisa. Wagga gangara da aka shayo babu alheri a ciki. Nan mutane suna faɗa tsakankaninsu, nan ƙungiyoyin sa-kai suna ramo gayya, nan 'yan ta'adda ba su bar mutane ba, waɗanda suka ce sun amshe iko su kuma suna nan suna sata. An hance kalar da kima da martaba irin ta aikin soji, komi ya riga ya lalace. Shin menene kuke son Nijar ta zama? Dan kuna ta mahaukata hitowa ga tele kuna ma mutane ƙarya, kuna ce musu kuna son ƙasa, wani labu sanni wani kaza, ƙarya ce. Ba magana son ƙasa ba da baki ake yin shi ba, a aikace ake yin shi. Duk abin da ba na gaskiya ba a nisance shi. Yaushe ma mutum za ka kira kanka jagoran jama'a, wai kuma ka bambamta su, kana nuna musu halaye irin na bara-bara, kuma ka ce ka kai labari? Kaka za a yi ka kai labari? Ba ta yi. Yau kowa yana cikin halin ha'ula, kowa ya ɗanɗana kuɗa shi. 'Yan kasuwa ga sunan da yawa sun zama hayalla, in ka dibi mutane kamar an tono su daga cikin rami. Amma kuma a ce an rasa mutanen da za su ce kai jama'a a jayo da baya, sai dai a yi ta dulmiya, a yi ta tahiya, a yi ta dulmiya. Wallahi wanga abu ɓacin rai baya maganin shi, wani zuciya da gandiga bai da gwadin na isa da wani, babu wanda ya isa sai Allah. Duk wani gandiga bai wallahi baya maganin wanga al'amari da Nijar take ciki yanzu. Masu gandiga bai su aje gandigaban su, Allah ya gwada musu kasawarsu. Masu girman kai da kwaɗo rai su aje shi ganga, Allah ya gwada musu shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Kuma babu wanda ke ga sa shi, babu wanda ke ga hana shi. Ya gindaya mana sharaɗa, ya gaya mana hanyoyin da in muka bi su mu zama na lahiya, mu samu ci gaba, mu samu yarda shi. Ya gwada mana kuma hanyoyin da in muka bi shi mu game da kusin shi. Tunda bai bar mu kara zuba, sai da ya aiko mana manzon tsira, annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sai da ya fayyace mana zare da abawa, ya gwada mana bambancin da ke da kwai tsakanin fari da baki. Duk yadda ba ka son mutum ka mai adalci, duk yadda kake son mutum ka mai adalci, ita ce mahita. Sai alheri ya zo ya wanzu, zaman lahiya ya samu, ci gaba mai ɗaurewa ya wanzu ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma in aka ce da wanga son zuciya, ana kallo, ana ji, ana gani, mutane suna yi ma Nijar rashin kunya, suna karyawa inda ba gaba, ana kallon su wai su sun isa, sun tara kuɗi. Na rantse da Allah, Allah ɗaya ya kai can. In kuma aka ce ba a ji, ba a gani, an ƙiya ko an daƙiƙance, to a zuba zuwa.
Wata rana sai dai a ba da labarin ku. Na rantse da Allah, in aka ce ba a jayawa da baya, haka za a dilmiyewa cikin zalunci ko da karyawa inda ba gaba. To na rantse da Allah sai an yi kuka zuwa gaba. Wallahi duk wanda ya san ya aikata laifi, ya yi zalunci, ku ba zuciyoyinku magana, ku yi ma kanku faɗa, ku daina sauraron maganganun waɗanda ke da ce muku ga ku yarda na ka isa. Ƙarya, baka isa ba, Allah kada ya isa. Ba Machiavelli ba mutum ya karanta, in mutum magana shi kai ABCD tana faɗawa, aikin banza ne. Allah guda ne, shi ya yi duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, kuma ya ga hanyoyi waɗanda in aka bi su za a tsira, ya ga hanyoyi waɗanda in aka bi su kuma za a halaka. Kenan duk wani kyakyabutu wanda bai san ko yana ga kaiwa gobe ya zo ya karanta mu mutane da birta, mutane suna son wai da ƙarfi da yaji, wai sai an ce su ne yau, sai an ce su ne gobe, jibi ma su ne. Ƙarya ce, Allah ɗaya kai can. Wallahi 'yan Nijar, mu daina yi makan mu ƙarya, mu daina yi makan mu ƙarya. Kaga mutane ana gallaza musu, ana cuta musu, wai to wai gwamnati mai adalci, shugaban ƙasa, wani adalci adda kai? Ina adalci yake Nijar? Ina shike adalci? A gaya mani ina shike adalcin? Mutane kuna ganin arkare kuna ta lalacewa, kuna ana ta gallaza muku ko ina, sama zahi, ƙasa zahi, aljannan masa, amma dan saboda ba ku ƙamnar juna kawai, a'a wane ne ba ni son shi, ba ni ƙamnar shi, wance ce ba ni son ta ba, sai ku kasa gaya ma junan ku gaskiya. Kai gayin gaskiya fa baya hana abutawa. Mu dibi misali ƙasashen da suka ci gaba, shin ƙiyayya suka yi ta yi da juna? Ga ƙiyayya an yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi, ba ta kai mu ko ina ba. Lalata ma ɗan ƙasa kaɗai ta yi. Kuma makiya ga sunan suna ta mamaye mu, ta'addanci, tashin hankali, lalacewar al'amurra, komi ya lalace. Hankali in ya ɓace jama'a, hankali ake sawa a nemo shi.